Su kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a duk tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin da ya saba zuwa muku daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki da dama, waɗanda suka haɗa da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, manazarta a fannoni daban-daban, har ma da 'yan kasuwa, har ma da wato mata da matasa, inda muke tattaunawa da zulmar ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar Muhammad Gombe wanda na saba jan ragama shirin. To kamar kullum a yau dai 10 ne ga watan Ramadan na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda kuma ya dace da 20 daidai yau ga watan Maris na haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2024. To a yau a cikin zauren namu za mu yi duba ne akan abin da ya shafi a harkokin kasuwanci a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan da kuma waɗansu batutuwa da suka danganci kasuwa, musamman a daidai wannan gaba da ake fuskantar harhawa farashi, wanda kuma hakan ke haddasa koke-koke ba ma daga su kwastomomi da ke sayan kayayyaki ba, a'a, hatta su kansu 'yan kasuwar suna kokawa bisa ga yadda a farashin kaya ke ci gaba da hauhawa, sannan tsadar rayuwa ɗin kanta da sauran batutuwa daban-daban da suka danganci a wato kasuwanci da za mu duba a cikin wannan maudu'i. To domin tattaunawa akan wannan mun gayyaci matashin ɗan kasuwa wanda kuma yake gudanar da harkokin kasuwancinsa a nan babban birnin tarayya Abuja, wato Malam Murtala Liman Bello, wanda shine yau za mu kalli wannan maudu'i tare da shi. To Malam Murtala, barka da shigowa cikin shirin namu.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyin karim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wa alaikum salam.
Da farko dai suna na Murtala Liman Bello, ɗan kasuwa mazauni na Abuja. To an kira ni nan Kaftan TV don ni in tattauna daga wasu fannin kasuwanci.
Haka ne.
To masha Allahu, muna daɗawa Allah godiya da kamu wannan lokacin na azumin Ramadana har muka kai 10.
Yau wato yaya azumin?
To azumi alhamdulillah.
Komai yana tafiya daidai.
Komai alhamdulillah.
Wasu na cewa ku 'yan kasuwa a nan Abuja ba ku da matsala in aka kwatanta da irin kasuwancinmu na Kano ko Katsina ko Maiduguri.
Da sauran wurare. A haka ne ake ko kallon hangen dala ake yi?
To ai Malam Umar, hangen dala na ake saboda kasuwanci is all the way. Duk inda aka je harkar kasuwanci, da Kano da Kaduna da Sokoto da Abuja, kamar duka ɗaya ne ake saya. Amma kila ana ɗan samun rangwancin bisa daƙiƙan kuɗi hakan ga.
Eh to, amma wasu na ganin ai nan ministoci suke, nan 'yan majalisun tarayya da kowane babban mutum nan yake, so shi yasa ake ga kamar yanayin kasuwar ma da cinikin da farashin ba ɗaya ba ne.
Eh to, lalle magana kan magana 'yan majalisu, sanatoci, gwamnoni, lalle suna nan Abuja, birnin tarayya. To wannan kasuwancin kuma da ake magana da ta, lalle akwai tsadar rayuwa wadda ta shafi da cewa nan ne birnin tarayya yake, kuma nan ne ake dubin tsadar rayuwa ta ba irin other state ba hakan ga. To kaga irin abin da muke duba da cewa nan ne manyan muke zuwa suna kashe kuɗi.
Gaskiya ne.
To ka dole a ce kila nan zai fi kamar tsadar rayuwa haka.
Eh, haka ne. Yanda watakila kake kama shago da yanda komai dai tunda in ya bambanta dole saboda tsadan kama shago da
Lalle. Eh to kaga yanzu irin haka ka ce za ka je kama shago nan ko Wuse hakan ga ko cikin Gwarinpa Village ko Tipper Garage. Ka za ka kama shi miliyan 2, miliyan 3 haka, ka other state bai wuce ɗari ɗari kaza ba ne.
To. Eh, ɗari kaza ne.
To kaga abin da ya sa kenan.
Eh, ko manyan plaza da za a je.
Yanzu ka kana za ka ce helmet za a baka wajen sa Jos kuma Orabi hakan ka miliyan kuɗi ne.
A a a. Eh, eh,
Amma yana state na ka in za a baka bai wuce ɗaruruwa.
eh, gaskiya ne.
Kaga abin da ya sa kenan. Lalle.
To Allah ya ba mu dacewa.
To Allahumma ya Allah.
To mu kalli watan Ramadan ɗin, kamar sau da dama gwamnatoci da ɗaiɗaikun mutane har da malaman addini sukan kira 'yan kasuwa idan za a shiga wannan wata mai alfarma cewa a dubi Allah a rangwantawa jama'a don a samu a yi wannan azumi. Me ya bambanta wannan azumin da na baya?
Eh to, abin da muke hange ko abin da muka hango da cewa ka san shi harkar wannan ta Ramadan, kaga ana dubin gaskiya a samu rangwame bisa ga sauran watanni da suka wuce. To amma so sai abu suka to sun kai cunkoso saboda wannan ya je saya, wannan ya je saya. To kaga ɗan kasuwa ya ga wanda ya saya, kuma in ya saida ɗin ga in zai je kasuwa ya saya wani fa sai ya ƙara kuɗi ya je ya saya shi.
To.
To kaga abin da sa suke ganin da cewa sai su riƙe shi sai dole ya yi tsada a kai. To kaga kuma bayan hakan ga kaga su manyan 'yan kasuwan ga namu za su je su saro shi sai su aje shi, in yi tsada sai su saida. To kaga nan da ake samun matsalolin rayuwa a ce abun ya yi tsada yau, masu ɓoye kayayyaki hakan 'yan sito sito hakan ga.
Eh, masu ɓoye kaya.
To nan da ake samun matsaloli a ce yau abu ya kasa hakan ga ya ƙare, ana ta neman shi babu. To wannan cin ya jibge shi a sito ɗin shi, ya ji ana neman shi sai ya zo ya hidda shi ya kama saidawa da su a rayuwar shi.
Eh. Na'am, wannan shine kusan abin da yake haddasa koke-koke da kusan za a ce kowa yana ji a jikinsa.
Yawwa.
To kamar mu dawo fanninka kafin mu kalli waɗansu ɓangarori, menene ka fi shahara a kansa? Na san watakila kasuwancinka, Alhaji Murtala, ba ba abu ɗaya kake.
To ni ka san Malam Umar, ni kasuwanci da yawa gare ni.
Eh,
Amma dai abin da ni ɗan fi fuskanta a kai shine provision.
provision, eh.
Yawwa, kaga provision muna ana provision irin kare kayan masarufi haka.
Eh, suga da shinkafa tunda ana maganan yanzu su ne manyan abubuwan da.
Shuga da shinkafa. Yanzu su ne manyan abu, kayan suga da shinkafa yanzu su ne manyan abu, su ne ƙalubale ga talaka.
Gaskiya.
Saboda kaga yanzu na matsayin da ake ciki, da muna sayan suga 7,500, 8,000 buhu buhu.
Buhu? Bahu?
To amma yanzu ya kai ya kawo yau muna sayan buhun shuga 95,000, 90,000, 100,000 babu.
100,000 kenan. Eh.
To ka dole a samu ƙalubale ka masu ɗaura suga, da muna ɗaura shuga ta ₦20, ₦50, yanzu babu.
Ba sugan ₦50.
Babu sugan ₦50, sai dai daga 100 ne abun da ya sama. Kuma in haka shugan ₦100 da ƙyan ma ya sha maka shayi.
Ta. Kofi ɗaya.
To kaga kofi ɗaya. To kaga sai mu ce mun shiga wani ƙalubale na harkar kayan masarufi.
To amma shinkafar ana ta kiraye-kirayen a koma gargajiya na gida, ko da yake na gidan ma tana nema tafi ƙarfin talaka. Me bambancin na gida da na da na ƙasashen waje?
Eh to bambancin shinkafa da ta gida da foreign one, to mu dai a ganina ko a tunanina shinkafa yanayin gyara ne shine bambanci.
Oh, to.
Don kaga ta can za su tsaya su ɗan samu ta injin su yi surfa ta da kyau haka.
Ta wajen.
Mu ta waje ne. To muna kaga da an Bare ta kawai, an ɗan sussurfa ta kawai, ko da dutse ne ko ba dutse, mu dai za a je in mata ka Allah ya sa ta iya girki, sai ta gyaggyara maka ita, ta yi ta bambance tsakuwa da shinkafar.
To amma kamar farashi ba, don na ji ta gwamnatin tana kai har wata na ta kai 100,000.
Eh, akwai Shinkafa kala-kala ce, kamar yanzu kaga akwai tumatur, akwai Big Bull da sauransu hakan ga.
Ko 90. Wannan ai duk na cikin gida ne ko?
Eh, a ita tumatur ba ta cikin gida ba ce.
Ko da yake duk akwai ta waje. Okay, akwai ta na ji kamar gida ma Haka.
Akwai ta waje, akwai ta cikin gida. Amma irin kaga shinkafa Argungu hakan ga, Argungu rice, kamar irin sauransu hakan ga, ba za su kai kuɗin su ba, saboda nan mu gida mun kai ta kuma ba a baya mata custom duty da sauransu ba. Shi ne muke dubi da cewa ba za ta kai wancan kuɗin nata ba, sannan kuma da yanayin gyara. Yawa.
To menene abin da ya fi kuka fi samun korafi a kansa, musamman ga su kwastoma? Bayan mun yi maganan suga da shinkafa ne, amma na san akwai sauran abubuwa, musamman ruwa ma.
To yanzu Babban korafi dai waɗanda 'yan kasuwa ka ko in ce waɗanda kwastoma ke korafi a kai shine kare Indomie ta zamo ta babba da yaro.
ke
Babba na ci, yaro na ci.
Ana ci.
Akwai lokacin da Indomie katan ɗaya kai ₦18,000. Abin da ake saya 2,800, 3,000, ya kai 18,000.
To amma yanzu ya sauka ne ko?
Yanzu ya ɗan sauko bisa ga 18,000, ya dawo 14,500.
Oh, to.
To kaga nan na kowa ya yi ca da irin kwai haka. Ka kwai dai ba ya importing din shi, nan Najeriya muke yin kwai din.
Gaskiya wannan ai
Amma abun ya ci tudu ya ci rafi, magana ta Allah, kwai ya yi tsada.
Saboda masu noman kajin ne suka yi karanci, ko a yadda kai misali ka fahimta?
To ni abun da nake dubi Masu abun da ni dubi ko abun da ni tunani akai, irin masu irin feeding ga, kasan da masara ake feeding ɗinsu.
masu ajiya ne. Saboda ai kwai ba a Eh, gaskiya ne.
To ka kuma masara ta yi tsada, masara is about ta kai 63,000.
Wato dole sai sun yi la'akari da abincin da kaji
Eh, to kaga yanayin cin abincin kajinka, yanayin wanda za su yi maka.
kwan da za su
Eh, yanzu kajinka suna cin buhu ɗaya, kila za ka samu irin crate 30 ko 40 ko 50 hakan ga. Amma ƙasa daga haka za ka samu shortage, kuma da duk ka samu rangwame, kaga abun ba za a ji daɗi ba, kasuwancin ba zai tafiya daidai ba.
Na'am. To mu je ga hauhawar farashi.
Eh, to hauhawar farashi, Malam Umar, kamar yadda muka sani kowa nan dai Najeriya, abin da ke muƙaddasin hauhawar farashi na Najeriya mu dala. In yanzu yau dala ta tashi, za ka ji ɗan kasuwa ya ce ai abu ya tashi. Kamar yanzu kaga lokacin ɗan sati 2 da na wuce, kaga dala ta tashi. Lokacin da dala ta tashi, nan na muka samu tashin Indomie, spaghetti, gari. Gari nawa Najeriya muke shi, amma ya ko shi ya samu saboda mai transport. Ana samun motocin da ka ɗauko shi, ana samun su diesel, kuma diesel ya kai kusan 1,500 da naira 80. To ka lita nawa zai sha? A ce dai muna samun shi a nan Benue, saboda ita ce close to Abuja hakan ga, nawa za a biya na mai, nawa za ta sha sannan a kawo shi nan? Don shi na gari ya yi tsada da sauran saka.
To amma bari in ruwaito ma wani abu da galibi kwastomomi suka zauna suke zargin ku 'yan kasuwa, wasu daga ciki, da an ce an yi maganar dala, to abin da ya shafi dala da wanda kuma bai shafi dala ba duk sai ku haɗa ku ƙara musu kuɗi.
Eh, to kaga abin da ya shafi dala da abin da bai shafi dala ba, kaga abin da bai shafi dala ba akwai inda ya shafi dala. Saboda kaga gari bai shafi dala ba.
To tun da anan cikin
Tun da Najeriya muke shi, kwai bai shafi dala ba, Najeriya muke su. Amma saboda me? Abin da ake ɗauko shi da shi, mai ɗin da yake sha.
Transportation ɗin.
Transportation ɗin kenan. Mai da yake sha, ka mai ya ƙara kuɗi. Abin da ya sa muke dubi da muke la'akari da cewa to in motar kana shan man 50,000 daga Benue ta kawo Abuja, yanzu za ka sai man 100,000 akalla ko 150. Bayan ka sai shakan ga, ka zo ka kai shi nan shago, ka lissafi, ka cire kuɗin kaya, ka cire kuɗin mai, ka cire kuɗin sauka da sauransu. In ka duba wani abin da za ka samu kaɗan ne, sai ka ce to bari ka ɗa ƙara hakan ga saboda ka samu abin da za ka biya kuɗin shago.
To lalle. To yanzu in muka kalli azumin watan Ramadan ɗin, me mutane suka fi rifibi a kansa, musamman a nan Abuja da inda kan abin da ya shafi
Eh, to a nan Abuja, Malam Umar, abun da ke fuskanta akan manyan munan, saboda manya ne suka cika Abuja da talakawa. Amma dai abun da talakawa ke rububi a kai, in za a shan ruwa su nemi koko mafi sauƙi.
Ko su nemi fiye wuta da sauransu hakan.
Inda suga ɗin ke shigowa kenan.
Inda kaga wajen Koko shuga na shigowa.
Galibin buƙatar suga. Wajen shayi ma.
Wani shayi suga na shigowa, ka dole a ce nan wajen an samu ƙarin tazarar kayayyaki haka.
Su kuma manyan mutane galibi kayan gwangwani, an cika la'akari da kayan gwangwani ɗin nan ko?
Eh, to yanzu da ne ake amfani da kayan gwangwani, yanzu malam abin ya kai sai dai alhamdulillah. Da yanzu ba zan manta ba, 2017 a shagona irin lokacin azumi ya kan kama hakan ga zan je in sa gwangwanin refill na Milo da madara haka in zuwa aje saboda na san za a saya. To amma wannan lokacin da muka shigo yanzu nan gashi nan na je na saya guda 10 ne na je na saya, kuma abin gashi nan har yanzu yau wata ya kai 10 babu wanda sai ko ɗaya saboda tsada abin. Da duka duka nawa ake sai da shi? Muna sai da shi 1800, 2000. Yanzu ya kai wajen 4500, 5000.
Wannan ƙaramin gwangwani?
Gwannan ƙaramin gwangwani din.
To kamar su gesha, ai akwai kayan gwangwanin nan da yawa, su gesha ne, sardine.
Eh, to lallai magana gesha da sardine, yanzu nan ma a gabanin azumi ɗin ga na je na saya sardine haka, ana kiran shi Sara sardine. To shine muke gani kamar zai ɗan fi sauƙi bisa ga Tatos. Shi na je na saya shi, kuma akalla yanzu na saya kusan katan 10. To akalla yanzu ko ɗaya ban saida ba akan yanayin abubuwa. To kaga sai mu ce kasuwanci wani wuri akwai inda yake tafiya, wani wuri akwai inda kwanta saboda mai hauhawar kayayyakin. Yanzu ba talaka ba wai sardine yake nema ba yanzu, sai dai ya samu abin da cika cikinsa.
Gaskiya ne.
To saboda sardine ya kai 1100 da 200.
Da ko akan Indomie sai wani ya ce a sa masa sardine.
To da ina jin 2019 hakan ga shekara ta dubu ɗaya da ɗari ta 2000 haka. Lokacin nan ma mutanen Kaftan TV suna zuwa har shago suna saya. To wani ma sai ce ya saya sardine guda ɗaya kwandangwan 250, ya ce a haɗa mashi indomin 250, ka ya ci 500.
Amma yanzu
To yanzu ka ce a sa maka sardine ɗaya da indomi babba guda ɗaya, ai zai kai 2000 ko 1800 haka.
Subhanallah, in za ka sha da ruwa.
Kuma in za ka sha da ruwa ka an kulle shi ne abin wallahi.
To wato sai mu ce dai gaskiya, wato a talaka ɗin da masu kuɗin duka dai kowa ya ɗan tsuke bakin aljihu, kamar yadda na ji wani ɗan kasuwa yana cewa tun da gwamnati ta jaye tallafi, to yanzu sai kwastomomi ma suka jaye tallafi a cikin abubuwan da da suke saya. Kai ma ka tabbatar da haka tun da ka sayo katon na
Katon nasarin gashi babu wanda ta ai yanzu galibin abun, Malam Umar, da ɗan da babban mutum, attajiri da talaka, yanzu kowa ya ja baki a jihunsa ya tsuke, saboda duk da yanzu sai a gane kuɗi ya zo ya ce a bashi katan biyu, katan uku, katan huɗu hakan a je gida. To in an je an gyaggyara shi, za a hito mutane na a yi a sha ruwa haka. To yanzu in ya to wanda ke sa gesha uku lokacin, in yanzu ya sa gesha ɗaya, kaga ya yi ƙoƙari.
Gaskiya ne.
Saboda in ka duba al'amari times ne an kai sun lunka lunki haka. Yanzu kamar haka sardine ɗin da abin da ake sayar da shi 250, yanzu ya kai 1000, ya yi lunkin uku kenan.
Gaskiya ne.
To kaga saboda shi na ake cewa mutane gaskiya galibi manyan 'yan kasuwa suna kuka da ƙananan 'yan kasuwa saboda abubuwan da suke tawara.
Gaskiya ne. To a mu kalli ko a kafofin sada zumunta na Facebook da TikTok ka shiga, za ka ga barkwanci da ake yi. Wani na ga wani bidiyo da ake ta yadawa, wani ya zo zai sayi kaya ko shinkafa ne, ce nawa mudun shinkafa? Aka ce masa ₦500. Ya ce to a bani mudu guda. Ana ƙoƙarin za a auna masa, sai shi ɗan kasuwan ya je ana kiransa a waya, aka ce masa an kira shi daga can kasuwa ne, aka ce ai shinkafa ta ƙara kuɗi. Sai da ya gama waya sai ya ce wa kwastoma ɗin shinkafa yanzu ta koma 1000 in za ka saya. Ya sake cewa a auna masa, kan a auna an daɗa kiransa a waya ana ce masa ai shinkafa. Me yasa 'yan kasuwa, duk da wannan barkwanci ne, amma wasu suna ganin kamar haka halayyar ku take, kayan da ka sayo shi me yasa ba za a saida shi tsohon farashi ba?
Ka san Malam Umar, galibi mutane wasu ka san in suna kasuwanci suna hada da tsoron Allah. Wasu kuma gaskiya ya ke halam ne ya ke haram, ko ba haka ba.
To galibi dai gaskiya waɗanda suke yin hakan ga gaskiya in ka duba suna da naƙasun kasuwansu, saboda bai dace a ce ka so kaya ba ka aje shi, an kira ka da cewa kaya sun ƙara kuɗi, sai pip sai ka ƙara mana, ka kira ka ce sai ka ƙara mana naka kuɗi haka.
Mm. Mm. Wai ka sai kama. Eh. Mm.
Kai shi gaskiya a addini ma bai dace ba.
Eh.
To amma abin da wasu kuma abin da suke yi, za su cire iya abin da suka saya, su yi ƙoƙari su ɓad da shi a lokacin nan, sai su je su kaya sai su ƙara mashi. Ba yabo ba, ni gaskiya ƙoƙari na a wannan abun ina da wannan.
Lallai kuwa. Eh.
Akwai lokacin da na saya Indomie na aje ta kenan, sai an kira ni kamfani na tura min tas da cewa Indomie ta ƙara kuɗi.
Mm.
Lokacin tana 11,550 a Super Pack kenan.
Wai. Mm. Eh.
To sai dai ga na ga tas ɗinsu sun ƙara, sun ta koma 14,000 da wani abu.
Wai. Ta ƙara har 3,000.
Eh, ta ƙara 3,000. Da ta ƙara kuɗin sai wani to da gudu, ƙila ya ji kafin ni, ya to yana son ya saya Indomie.
Ya saye duka ko.
To sai ya zo ya ce, "Murtala, ina son Indomie." Ni ce, "Kamar katan nawa ke so?" Ya ce, "Katan 5 nake so." Ni ce, "To alhamdulillah, akwai shi." Ina ɗauko mashi, sai ya kira mu abokin shi da cewa ko shi ya kamata ya saya.
To.
To suna ganin kamar da cewa ni ban sa abin da ke tafiya ba, suna son su kwashe sai in zanna sai abin ga.
Eh. Eh.
Ni ce, "Eh, to lalle bawan Allah, na san abin da ke tafiya, amma ina ƙoƙari ne in kiyaye kasuwanci na."
Yawwa, yawwa.
Lalle ina yanzu sai na ɗauko wayata, sai na nuna mashi da cewa ga farashin aka turo min, ga tsohon farashin, sai jikin shi ya wuri kakan.
Wato kana sane ka sayar da shi a haka.
Ina sai ni sai da haka saboda mai saboda kiyaye kasuwanci, ba wani abu ba ne ko fin wani tsoron Allah ko wani abu haka.
Eh. Mm. Tunda ana ta wa'azi cewa albarka, tunda albarka kasuwanci ake.
Albarka kasuwanci ake nema, shi na ake roƙon albarka akan kasuwanci, ba wai tsoron Allah ba kafi wani tsoron Allah ko na ba kan ga ya kare kiyayewa ne.
Eh. Gaskiya ne. To ko yanzu yadda ka faɗa, ko ni na je wani shagon shinkafa a wannan azumin, ba sai na watakila faɗi sunan shagon ba, sai ake gaya min zan sayi shinkafar tuwo ne da ta gida da ta dafawa.
Eh,
Sai na ji duka iri ɗaya ne, amma sai na ji kuɗin wannan daban, kuɗin wannan daban. Na ce a to ya suka saba? Sai aka ce wannan tsohon kaya ne, shi yasa farashinsa yake ƙasa.
farashin sa ya.
Eh, suna so sai an saida shi. To yanzu ya ce in ka dawo sati mai zuwa mun shigo da sabon farashi, ya ce yanzu ba za ka sami.
To galibi gaskiya Malam Umar, ko ni abun da nake ƙoƙari kenan in riƙe aka hakan, duk wani tsohon kaya da na shigo mini in sai da shi sanan diyan su saman.
Mm. A saida shi yadda yake.
Galibi gashi nan yanzu nan kuma Coca Cola wanda muke saya na kwalba hakan, da nawa muke sayan shi?
Mm.
Da gaba ɗaya karɓar shi muna sayan shi 1,800, yanzu har abin ya kai 4,500.
Mm.
Kuma akwai
Guda nawa ne ciki? 20 ne ko?
24 ne a ciki.
24.
Kuma akwai lokacin da ta iska min ya ƙara kuɗi, ina da kira over guda 100 haka. To da sun ji mutane ina saidawa ƙasa ga waɗanda ake saida, aka ta tururuwa tururuwa ana saya.
Sai aka yi ta tururuwa.
Kuma a ranar nan Allah ya kaddara abin ya ƙare.
Kai kuma ka da ka
Su suna ganin da cewa kamar ni ban sani ba, ni kuma ina so in kiyaye kasuwanci na ne, ba wai mutum ya ce ya yi mutum ƙwarewa ba ko wani abu hakan ga.
eh. To amma in ka koma kasuwar kuma kai ba za ka iya sayo adadin crates ɗin.
Ya kada ni kuma ni kira mai motan da ke kawo muna lemu in sai ni kira shi, ni ce nawa ake sai da lemu, ya ce gashi, sai ni ƙoƙarin ni sai iya abin da gari ni, saboda ba zan iya cewa gaba ɗaya in occupy ɗin kuɗin ba in sai gaba ɗaya haka ba.
Eh. Eh. Amma dai an ci riba a wancan.
Eh, a gaskiya an ci riba, alhamdulillah. Duk lokacin wanda muka sai shiga an ci riba.
To.
To wannan kuma da ribar da an ka samu da kuɗin uwa kuɗin, in ka je kuma ba za ka saya ba za ka saya shi haka.
To abinda wasu ke gudu ɗin nake tunani suke halatta, don na ga wani ma ya ce wani wasu su ce wai ya halatta, amma dai generally kamar yadda kake faɗa, na ji malamai suna wa'azi sun ce ba daidai ba ne. Kaya yadda ka sayo shi ka ɗora riba dama, to ka saida shi a haka, sai ka koma kuma don neman albarka ka sayo.
Ka sai da shi haka.
Amma kukar da suke yi shine ba za ka iya sayo in katan 100 ka saya, to yanzu ka koma ba ka iya sayo 100n, sai dai ka yi ƙasa.
Lallai galibin abubuwan da ke faruwa haka shine Malam Umar, kamar yanzu wanda maka bani akan lemu ko Indomie haka, kaga in ka sayi katan, kamar ka sai da katan 100 haka, to gaskiya in ka je kasuwa ka dunkule kuɗin ba za ka ce komai ba, ka dunkule ba za ka wuce so 70 haka ko 60 da wani abu ba.
Mm. Mm. Sosai. To. Subhanallah.
Saboda akwai lokacin da abun ke ƙara kuɗi fiye ma da misalin da ake yi.
Mm.
Saboda akwai lokacin da abu ɗaya zai ƙara 3,000, 2,000, 1,500. To in ka ciro nan ka ciro ka sai ka haɗa kiret ɗaya uku, ka haɗa katan ɗaya, kaga abin kuma duk ya shige ciki.
Mm. Gaskiya ne. To amma ya kake yi da kwastomominka, suna fahimtar ka?
Eh to, kasan mutane ɗan adam azizi ne. Akwai mai fahimta, akwai mara fahimta. Akwai wani wanda ya zo ni ga mashi price sai ya kama faɗa, yana kama ce ai kai kai kuwa kai ne ka sa abubuwa hakan ga. Kuma wani in ya zo ni mashi bayan da ya ce to wani kaga wani abubuwan ke tafiya, ce to Allah kawai sauƙi a ƙasar mu, ya za a yi a bani haka.
Ya za a yi,
Lallai.
To amma kamar bari mu duba jinsi kafin mu tafi hutun rabin lokaci yanzu. Mata ne suka fi ba da matsala a wajen yawanci ana maganan mata suka fi zama kwastoma ko kasuwa ka shiga ko shaguna irin naku, mata ne suka fi jin daɗin kasuwanci da su ko maza?
Eh to, galibin abubuwan gaskiya mata muna samun ƙalubale gare su, saboda mace za ta to ta riƙe wuta ta dage, ai abun ya tsada, a rage mata kaza, a rage mata kaza. To ba su kaɗai ba fa, har da maza wasu na haka, amma wasu gaskiya 90% maza hakan ga yan to an ga musu da ce ka sai dai mutum ya ce ka ya complain kayan ga ya kuɗi fa Amma zai biya.
Amma dai zai biya.
Amma ita mace za ta riƙe jin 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 sai dai a rage mata kaza. To kuma in ka rage mata sai ta ƙara neman wani rage again.
Subhanallah.
To kaga duk dai abubuwan da in ka ƙara rage rage ɗin ka sai ka shiga har cikin uwar kasuwanci.
To Allah ya kyauta.
To Allahumma.
Bari mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu kalli wasu ɓangarori. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Alhaji Murtala Liman Bello, ɗan kasuwa a nan birnin tarayya Abuja. Kuma muna tattaunawa ne akan wannan maudu'i na kasuwanci da harkokinsa, hada-hadar kasuwanci a wannan wata mai alfarma na Ramadan. To yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai kalli waɗansu batutuwa kuma na kasuwanci ɗin, amma kafin haka a dakace mu. To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne a maudu'inmu na yau akan abin da ya shafi hada-hadar kasuwanci a wannan wata mai alfarma na Ramadan. Muna kuma duba batutuwa daban-daban da suka hada da hauhawar farashi da tsadar rayuwar baki ɗaya, da kuma har ma wasu batutuwan da za mu kalla da suka shafi wato fifita wasu ayyuka musamman na gwamnati da matasa ke yi a yanzu sama da wato harkokin sana'a ko na kasuwanci ɗin. Muna kuma tattaunawa ne da wato Murtala Liman Bello. To aji Murtala, barkanmu da dawa.
To masha Allahu, barkamu da dawa da hutun rabin lokaci ko?
To eh.
Masu To gaskiya na ji daɗi haka.
To eh, lalle hutun rabin lokaci. To madalla. To bari mu kalli a kai ɗan kasuwa ne da ka taɓa wurare da yawa, duk da dai ka bayyana mana cewa ka fi ƙarfi a harkar provision a yanzu, to watakila kana da abin da Bature kan ce experience na yadda hada-hadar kasuwanci, musamman a nan Abuja, in mutum ya riƙi kasuwa ɗaya ko ya riƙi sana'a ɗaya, anya ana kai labari ko a nan Abuja?
A'a, gaskiya ba za a kai labari ba, saboda kaga ni yanzu a misali ina harkar provision, harkar sayar da siminti da property da sauransu hakan ga, duk ba za mu bari ba. Kaga
Yawanci 'yan kasuwa kuna property ɗin nan, wato da abin nan ɗin gidaje ko filaye.
Eh, filaye haka. To kaga ga zama ɗaya ka ce za ka yi wannan sana'a ɗaya, to in ta zo ta ɗan shiru hakan ga ka ba za ka ji daɗi ba.
An kulle ka kenan.
An kulle, kamar an kulle ka a ɗaki kenan. Don shi ne in ka buga nan ka buga nan, ba shi na cewa buge buge.
Eh, buge buge.
Ka buga nan ka buga nan.
Buge buge.
Kamar ina tuna kamar wani lokaci haka da muka saya siminti ga wani, ya saya siminti a gare ni. Ya saya siminti gare ni, ya biya kuɗi. Bayan ya biya kuɗi kuma maƙudan kuɗi fa, ya biya kuɗi ta account ɗina. To mota na jiran.
Ya kai Trailer guda kenan?
Eh, ya kai tirela guda, buhu 900 kenan.
kusa da
Ya sai ta, ina jin lokacin nan zai kai miliyan 6,300,000. To bayan ya tura min kuɗin ga mota na jira ta ba a bani oda yan da zan je in sauƙi. Sai ni kira mutumin ga, one hour waya shi ba ta shiga, 2 hours, 3 hours haka. Har dai na je Juma'a, mota na tsaye tana jira. To sai daga baya haka sai wata mata ta kira ni take cewa ita ce mata Alhaji wanda tura min kuɗin siminti da zo da safe, miliyan 6,300,000. Don hakan ga account number za ta turo min sai mai da musu kuɗi.
Me ya faru?
Ah, to Alhaji yana ya samu matsala, yana asibiti bai da lafiya.
Inna lillahi. To amma ai ciniki ya faɗa.
Eh, ciniki ya fara. Sai na ce to gaskiya mu a harkar kasuwanci in an ka biya kuɗi ba a mai da kuɗi, kamar wanda Bature ka ce No refund after payment.
A harkar No refund.
To ko mu Hausa mun ce ba a mai da kuɗi bayan an biya. To bayan hakan ga sai ta kira take ta suna emergency, paralyze ta kama shi. Sai ni nemi shawarar ogana wanda muke an saka kayan gare shi. To da nan nemi shi ce to Murtala, tun da abin ya kasance hakan ga, ka je asibitin ha gani, in abin ya zamo gaskiya mu za mu iya ba da motar mu mu sayar a wani waje sai mu maida mashi kuɗin shi.
Yau, amma ba a mai da wannan kuɗin.
Ba a mai da wannan kuɗin ba. To sai matan take damuwa, tana kira tana kira, na ce hajiya ki yi a hankali, ki yi a hankali.
Muna shawara.
Za muna shawara ne kuma za mu dawo, za mu zo kanki. To sai mai gidan da yake da yana tawakkali haka a harkar kasuwanci haka, sai yake ce min da cewa Malam Murtala, ka yi haƙuri ka je asibitin nan ka duba shi, in bai da lafiya sai a tura mashi kuɗi. Da gaske ne? Na ce to ranka ɗaya, gaskiya a yanayin da ake ciki yanzu na harkar ɗan 419 hakan ga da sauransu haka, ina buƙatar jami'in tsaro wanda za mu je da shi ya zama muna shaidu ko bayan haka. Sai ya ce to bai da matsala. Sai tura ni, ya kira min wani jami'in tsaro daga ofis nashi, ya zo ya ɗauke da mota mun ka je. Da muka je nan asibiti Maitama, General Hospital Maitama, sai muka je, ni kira wayar ta ta fito, ta ja mu har wajen Alhaji ɗin mara lafiya. Ko da muka zo ni dube shi, nace Alhaji ya jiki? Ya ce alhamdulillah, jiki ya sauƙi. To bayan ya ce, nace Alhaji, kai na ba da dama da cewa a maido ma kuɗinka saboda baka da lafiya bayan ka sai kaya?
A maido ma
Ya ce eh lalle. Ya kira ya tabbatar mata da cewa, ya ce rayuwa ba ta da tabbas, amma ga abin da faɗa mata da cewa ya tura ma wani Murtala mai naira miliyan 6,300,000 in case ko babu rai.
To. Eh, shi dole ya gaya mata inda kuɗaɗe
inda kuɗaɗen suke. To shi na ita ko ta ya sauri da cewa a tura kuɗin. To ni kuma irin lokacin ga kaga akwai yan 419 za su iya kira na, sun sani cewa ina harkar ga. To don shi na ce to za mu samu jami'in tsaro mu tafi. To daga nan sai ni kira mai gidana wanda ke ba mu kayayyaki, sai ce to ba matsala, in dai ka tabbatar da bai lafiya, ga jami'in tsaro, to sai a maida musu kuɗin su, sai mu sai da kayakin mu. Don ya ce ba za a ba da kuɗin ba sai mun sai da wancan, sai mun sai da kayan mu, sai mu tura musu To da mun haga na roƙe shi kuma ya ga da cewa babu matsala a kasuwancin mu tsakanin mu.
Haka ya kamata ma.
Ya tambayi jami'an tsaron gaskiya, ya ce eh gaskiya ne. Sai ya release din kuɗin, ya tura min ta account ɗina, sai sun ka bani account ɗin da kuɗin da fito, sai na maida mashi kuɗi.
To.
Baya kan kuma jami'an tsaro yana bidiyo ne a ɗaukar akan in case wani lokaci hakan ga.
Yana, Don kar dai a samu wata matsala.
Ka a samu Saboda ka san yanzu yan 419 sun yawa.
To dama na so in shiga wannan ɓangare din, kamar wani lokaci da kuke tura kuɗi Lagos ne ko Enugu ko waɗansu ko Dubai ko ƙasashen China a kawo kaya, ya kuke yi wajen irin wannan?
Eh, to galiban abubuwan da ke faruwa, Malam Umar, irin wannan sai ka san mutum.
Sai ka san mutum.
Gaskiya ba a rana ɗaya sabo ɗaya.
Kawai ka tura kuɗi.
Ba za a yi ba. Akwai wata rana ba zan manta ba, nan ma gida Najeriya a Kano akwai wani ɗan kasuwa shahararren kasuwa a kasuwar Singa a cikin garin Kano. Muna kasuwanci da shi, yana turo min kaya, ina maida masa kuɗi. To wata rana sai an samu wani aksi hakan ga lokacin biyan kuɗi ya yi ba biya ba. To sai ya kama kira ta waya, ya haka ya haka? Nace to yanayin kasuwanci ne Alhaji ya ɗan juya, amma in fact bari zan zo Kano ka gani, zan baka address ina, koko in kana iya ka zo nan Abuja ka ga address ina, ga inda muke. To wata rana ya samu ɗan lokaci ƙarami sai ya zo, wata lalura ta kawo shi, sai ya kira ni. "Malam Murtala, kana yana?" Nace lalle to ina Abuja, kuma bayan Abuja ina nan wani unguwa da ake kira Katampe Extension. Sai ya sa mota ta kawo shi na ya ga harkar kasuwanci, ya ce to ai ya lidama waccan kiran da ya min saboda ya ga da kasuwanci ke tafiya da hakan. To tun lokacin na samu trust akan shi, ina a tura mashi kuɗi ko ina a tura mashi kamar miliyan 1 ka tura min kayan miliyan 1.500 ko miliyan 2 hakan ga. To kaga irin lokacin ga, amma wai baka san mutum ba kawai ka san kamfani ne.
Kawai ka tura kuɗi. Baka ba mutane shawara 'yan kasuwa su riƙa yin haka?
Gaskiya duk wani ɗan kasuwa wanda bai ga kaya ba, oko bai ga kamfanin ba, oko bai je wajen kamfanin ba, ya kama tura kuɗin shi, risk ne gaskiya.
Haɗari ne.
Haɗari ne gaskiya, ana samun haɗari akan wannan, don yan gaskiya yan 419 sun yawa. Yan waɗanda ake kira 419 gaskiya sun yawa, saboda akwai wata rana ba zan manta ba, na cire kuɗi a account ɗina zan je kasuwa. To the next 2 minutes kuma sai aka cire min kuɗi, aka ban debit. Kaga lokacin ka dole babu wanda za a yi mai POS ne ya fita akan zargin da
Yawa ba zai fita ba, gaskiya ne.
Na cire kuɗi ₦110,000, kuma da next bayan minti 2 haka sai ga kuma an cire min 100,500. To ni bi ƙididdiga hakan ga, ni bi ƙididdiga ranar Juma'a ne. Ko da kuma ni je wannan abin ƙwararren lokaci ne. So ranar Atan da Allah kama sai ni je banki na ni complain, ni korafi a kai da cewa to ni fa na cire kuɗi, ga kuɗin da cire kuma ba lokaci kaza kuma an ka sake cire kuɗi.
Kuma an sake cire wasu
Sai suke ce min da cewa yayi min double pin ne.
Double ka
To sai mun ka dai ana bincike, ana bincike, ana nuna da cewa bayan ATM ɗina ko wasu lambobi guda huɗu da su ne haɗa aka cire min kuɗi. To sai mun ka je wajen kamfanin da yake amfani da shi wanda ake kira OP. Mun ka je office ɗin su nan a Garki, da mun ka je sai sun haka mu cewa ai ba laifin su ba ne, kaza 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 kaza.
Shi operator ne dai.
Operator kuma shi operator sai ni sa kara a hukuma. Ya sa kara a hukuma, sai an ka zo ana yawo ana cewa ga lokacin da zai biya na lokacin da zai biya, har dai ya ɗauki kusan wata ɗaya bai biya ni kuɗin ba.
Aka gayyato shi. Amma ya yarda shi ya yi laifin?
Eh, to daga da muka je wajen hukuma sun ka nuna mai da ga wanda ake ciki, an kan ni ba da me ake kiran shi, da ni ba statement account ɗina, ni ba da bayanin account ɗina na wannan lokacin. Ya gani ga lokacin da kuɗin da fita, kuma ga wasu lokacin da suka fita.
Da abin ya faru.
Kaga an ka duba da cewa kuma kamfani ɗaya na suka cire kuɗin ga.
Eh, gaskiya.
Kuma ga inda an sa kuɗin ganawa ana cire su immediately, an sa su cikin wani account da ake kiran shi.
Wannan ba zai tsira ba.
To kaga daga nan dai an ka zo ana faɗi tashi faɗi tashi, dai an ka samu dai wata ɗaya har ya kai wata 2, cikin wata 2 dai ya biya ni kuɗin. Yana cewa shi an zalunce shi da kan sanar kaza hakan. To kaga duk irin hakan ga tana iya faruwa.
Akwai ƙalubale da yawa.
Akwai ƙalubale irin sana'o'i hakan ga yawa. Shine aka ce kar ka yadda ka tura ma wani kuɗi wanda baka sani ba.
Gaskiya ne.
Don shine ana samun matsaloli da yawa kan ga, sai ka tura kuɗi a wrong account. Akwai account ɗin personal, ainihin account ɗin da ake sa kuɗi na kamfanin. To wani daga cikin ma'aikatan ma fa zai iya sa account ɗin shi ya saya, sai ka sa kuɗin, sai ya blocking ɗin, sai ya kulle ka. Ka in ya kulle ka ga ba wajen ka je banki kuma bata lokaci ne in dai har kai babban ɗan kasuwa ne.
Ya, shi kenan kuma an Gaskiya ne. Aji Murtala, mu kalli property ɗin nan a taƙaice, saboda muna da abubuwan da za mu duba da yawa.
Shi wannan ba shi da haɗari da yake na ga ba a sa jari cikinsa. Shi kamar ya fi kowane kasuwanci daɗi ko yana da matsalolinsa?
Gaskiya Property na da matsaloli sosai. Amma sai an yi takatsantsan, kuma in Allah ya sa ka kiyaye, za ka samu alheri. Kamar ba zan manta ba, akwai wata rana 2021 ne, right? 2021.
Shekara 3 kenan.
Shekara 3 da na wuce, akwai wani wanda ya zo neman gida gare ni. Ya je ni nuna mashi gida, gidan ya mashi, ya ce nawa ne, yana son ya ɗauki shekara 2.
Saye ne ko haya?
Haya ne.
Eh, haya ne.
Yana son ya ɗauki shekara 2. Da ce na ɗauki shekara 2, ana biyan 350,000. Ya ce in zai biya shekara 2, kaya sun kama 700,000 kenan. Zai rage mashi daga ciki, zai rage mashi 100,000 ya koma 600,000. To bayan an yi hakan ga ya biya kuɗin, ya biya shi, ya ba shi takardar biya da koma da kuma ce to zai gyaggyara mashi daga cikin gidan hakan, ya dan canza mashi fenti da sauransu. To daga nan sai sun ka samu matsala da ainihin mai gidan. Da suka samu matsala ainihin mai gidan, sai ya kore shi, kuma sai ya tafi da kuɗin bawan Allah gare na kawo. Bayan ya tafi da kuɗin, sai bawan Allah ga ya ɗan ya haƙuri wata 1, wata 2, wata 3. Bai ji bayanin komai ba. Sai ya kira ni ta waya, yake kira, "Murtala, me ya faru hakan?" Ya ce to kaji ko ni abin da ke faruwa, na ta kiran shi, na je gidan ina tambaya, ake cewa ai mai gidan ya kore shi a matsayin landlord. To sai muke neman shi ta waya da sauransu hakan ga. To wancan mutum sai mutane kama ba shi shawarwari haka ta cewa ai an haɗa kai ne da shi Murtala, an cuce ka, kaza kaza kaza.
A'a, amma kuma ai da yaronsa ne, kuma shi ya ɗora shi akan dukiyarsa cewa ya nemo.
Dukiyarsa.
A to.
Kuma sai wanda ya biya kuɗin, mutane ke baya shawara cewa mutane Murtala ya cuce ka ne, ya haɗa kai da wancan landlord ne, ya guran maka da kuɗi. Sai ya kawo min jami'an tsaro daga Maitama, sai suka zo suka ɗauke ni, suka je ana min tambayoyi haka, ana cewa me yake faruwa. Ce to ke ji ka ji abin da ke faruwa. Sannan kuma shi ya sani, kuma na ɗauke shi na kai shi gidan, kuma ya ga wanda ya biya kuɗi a kan shi. Sai ɗan ma'aikata ke cewa, jami'an tsaro suke cewa ai na haɗa kai da shi ne, don hakan ga zan neme shi.
Kai za ka nemo shi?
Zan nemo shi, don hakan ga in ba da kuɗin za a nemo shi, irin kamar ana kiran shi tracking ko?
Eh, tracking.
Da Yawa, in ba da kuɗin tracking, na ba da kuɗin tracking, sun kai binciken da suka yi da har sati 2, sati 3 babu. To har ya kawo yau da muke magana da kai, har yau ba a same shi ba.
Eh, ba a samo shi.
Ya gudu da kuɗin ga, kuma shi mai gidan gace lallai lallai Sai an biya.
Sai an biya.
To dai da roƙon Allah da sauran abubuwa, shi ya gane da cewa ba ni ni cuce shi ba, sai ya janye ko ya kira ma'aikata ya janye Ƙarat.
Ƙara.
Sai abu ya kuma tsakanin da shi, yace in na yi don Allah na neme shi, tsakanina da Allah ne, in kuma ni na haɗa na cuce shi, zai yi mini Allah ya isa.
To amma shi a ina ya nemo shi? Saboda ni tambayar da zan yi ma a nan, tun da kai ai ya kai ka har gidan a matsayin shi ne mai gidan ya ɗora wa alhakin ya nemo wanda zai shiga haya. Da ka samo mai shiga kuma ka biya kuɗi ta hannun shi wakilinsa. To shi bai san shi ba ya ba shi aiki?
Ya san shi, kanin shi ne. Da mun kai magana, ka san mayan mutum, babban mutum, ya ce ku jaye ku bani wuri, in kuna son ku neme shi, ku neme shi da kanku.
Oh, to na gane.
Kamar ko ya fushi da shi.
Fushi ne lokacin, Fushi ne.
Lokacin ya fushi da shi, kamar ya ga kamar da ko ya cuce shi ne ko something, ya samu wani labarai daga daban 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 hakan Don shi ya ce ku je ku neme shi da kanku.
Na gane.
To har yau magana da muke maka, har yau ban gaban Allah ba.
To tun da dan uwansa ne, ta dan kwana da sauƙi ai.
Eh, dan uwan shi ne, to amma shi wanda biya kuɗin ai ba dan uwan shi ba ne.
Gaskiya ne, gaskiya.
Kuma kaga duk laifi zai dora a kai zai ga kamar da na haɗa kai na cuce shi ne kuma a
Wato sai mutum ya kiyaye.
Sai mutum ya kiyaye abubuwa hakan gaskiya. Akwai irin hakan ga, akwai wata rana ƙalubale irin na kasuwancin ga na property hakan ga. Akwai wata rana ban manta ba, mun sai da wani hili a bayan nan a wani estate da ake kira ECOWAS. Mun sai da fili wajen miliyan 70. Sun yi rubuta yarjejeniyar cewa zai biya biyu, zai biya ranar Monday, ranar Litinin zai biya ranar Lahadi. To da biyan farko ya biya naira miliyan 40. Kuma biya na uku ɗin, biya na biyu ɗin da zai yi, ya ce ranar Juma'a ne zai biya mu namu commission ake ce mashi ko dillanci.
Commission ake cewa
Zai biya mu dillanci Zai biya mu dillancin mu.
A Hausance ba iya a Hausance dillanci.
To mun yarda da cewa kan, amma akwai wani abokin mu da ce ma to me yasa ma da ya fara biya bai biya mu ba? Saboda rashin rabo sai muka ce mu bara ranar Juma'a.
To ranar Juma'a nan ga Malam Murtala ya je ya wanka ne ya tsire da kashi.
Subhanallah. Yau za a karɓi kuɗi.
Zo za ka kuɗi. Malam bawan Allah ya je yan huta da ake ya shiga sumuful ranar Alhamis da dare, Allah ya mashi cikawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Bayan mun taso da Juma'a, ni da abokina, kwamishin ɗin namu ko da ma miliyan 3.500 ne. Mu biyu muke.
Subhanallah.
Za mu raba miliyan 1,750,000.
Eh, haka.
To ka san guri da ɗan adam, har na fulanin da cewa za a yi kaza, za a yi kaza. To mun ɗauki mota, irin mota gida Uber ma ta taxi mun ka ɗauka. Mun ka shiga gidan, muna shiga gidan sai na ga motar da ake kira ta asibiti, ta ambulance.
Ambulance. Sai ce wato lafiya.
Yake tambayar mai gadi ne, mun zo wajen Alhaji wani, ce ai Alhaji wani shine ya rasu, ga mota ne ta zo ta ɗauke shi.
Inna lillahi inna ilaihi. Wannan in tsaye mutum yake ai sai ya Yawa, ai dole sai ka zauna.
To ina tsaye fa, Malam Umar, ko kayan duba ina zaune. Jikina na karɓa.
Inna lillahi wa inna Eh, wannan mutuwa kai aka yi wa ita za ka ji ko aka yi wa mutuwa ne.
Ni ce to haka. Allah wannan mutuwa mu aka wa Saboda nace to shi duk mai kasuwanci mai ƙyarga riba wata sai ya ƙyarga asara.
Ni ga asara kuma gaskiya ne.
To don shi irin wannan kasuwanci hakan ga in dai ana yin harkar property hakan immediately lokacin da aka gama a baku naki haƙƙin ku, sai kowa ya ja nashi.
Mm. To amma wasu suna ƙorafi ai duk da haka ba rashin lafiya ba mutuwa haka kawai sai a canza magana su ce ma ba za su bayar ba. Wani lokacin mai sayarwa ya ce ya fasa bayarwa, wani lokaci mai saye ya ce ya fasa.
Eh, lalle wannan ƙalubalen ana samu ne da cewa wata rana ina an yi rubuta yarjejeniya da cewa za ka biya kamar kashi 100, kashi 5 cikin 100 haka ko 10 haka.
Eh, ko 10.
To sai da ga abun ka biya kuɗin sai ka ce eh to da ka biya kuɗin zaka lalle kai ba za ka biya kashi 5 ɗin cikin 100 ba, lalle kashi 2 da biyar da rabi za ka ba da.
Eh, za ka biya, eh.
In za ka karɓa ku karɓa, an ba za ku karɓa zan wuce.
Alhalin da an yi rubutu kuma kashi.
A kayan an rubuta yarjejeniya da cewa ga abin da ake ciki. To kaga a wahalar da kai ya kamata in kuna jin shawara sai ku yi shawara ku ce ku ansa, amma wani lokaci in za a yi hakan ga a san tantancewar da za a yi ko a sa.
To ai tantancewar ana zargin kamar ku da kuke wannan agent ko dillalai ba kwa sa lauya a cikin harkar rubutu.
Eh to yanzu gaskiya a lokacin da kai ya waye kaga ana samun ofis, ku sa ofis ɗinku, kuna da lauya, kuna da jami'an tsaro haka.
Eh, eh, eh,
Irin waɗannan abu ya taso shi lauya zai tsaya ya bi maka haƙƙinka dalla-dalla.
eh, haƙƙinka, eh, eh,
Kamar wata rana ina tuna akwai wani ƙungiya daga yau ta Sakkwata mazauna Abuja, wani ya yan dillanci hakan ga sai suka riƙe mashi kuɗi sun ka ce duk inda zai je ya je, in akwai inda zai na a garin Abuja a kwatan mashi haƙƙin a kwatan mashi.
mm. To, duk inda zai je.
Duk inda zai je ya ba shi ƙofa. Ya ce shi babu inda zai je, amma dai yana roƙo ne da Allah ya ba shi kuɗin shi.
Mm.
Sai shi ya ƙyale shi ya wuce abun shi. Sai wata rana an je an zo mitin ɗin na mitin Sakkwatawa mazauna Abuja ga wata ƙungiya ce mai ƙarfi haka.
Eh, mm, eh, no.
Akwai sanatocin mu ciki, gwamnoni da hakan ga.
Mm. Ah.
Sai yana da mukami a cikin wannan ƙungiya ɗin.
Eh, to.
Sai je ba da bayani. To nan cikin ƙungiya akwai lauyoyi, akwai abin ga. Sai suka je suka nemi shi.
Yau.
Suka ce ƙungiyar lauyoyi ta gari ta area ta shiya kaza suna neman shi.
Mm.
To sai ya ji tsoro. To dalilin me ake neman shi?
To.
Da ya zo ya ce gaji dalili kun yi kasuwanci da wani wani baka ba shi haƙƙin shi ka ce duk inda zai je ya je nemi haƙƙin shi ya je ya nema.
To. Ya je.
To don shi na mu mun hakira ka akan ya neme mu mu nemo mashi haƙƙinsa.
To.
Sai ya shiru.
Magana ta zama babba ke.
Yake tunani da cewa to shi yana dubi ne kamar walakantacce hakan ga mai dillali hakan walakantacce.
Eh, ashe shi ya zama da gatanci.
To shi ya san mutane haka?
To.
To bai ja ba daga nan, bai ja ba, bai ja wata magana ba sai kuɗin shi na fita.
Kuɗi suka fita.
To nan kaga wata ƙungiya ce ta yi mishi faɗa akan haƙƙin shi ya hito.
Eh, gaskiya. Eh. Haƙƙinsa. Eh.
To kaga da an kai hakan ga ka don shi ake cewa duk inda za a yi abu ku sa jagaba a kai, ku sha jagora ko ku sa limami.
Na. Gaskiya ne.
To kaga da babu ƙungiyar ga kaya ya yi hasarar wannan kuɗin.
A da wuya gaskiya su fito.
To kaga don shi da duk abin da za ku yi ku sa shugabanci a kai, ku sa hukuma.
Mm.
Don in akwai hukuma duk abin da taso kaga abin zai dan zo da sauƙi.
Mm. Na'am. To ya kuke wajen wato mu'amala ɗaukan yara da ba su training Har su koyi irin wannan kasuwanci, ba a samun matsala? Ko yanzu ka yi maganan yaron wani da ya gudu ba?
Eh, to kaga irin lokacin in mutum ya shigo, za in yanzu kamar zai rijista a kamfanin ku ko kuwa ofishin ku, zai rijista, za ku faɗa mai dokoki. To in ga dokokin da ake ciki, ga dokokin da ake ciki, amma in ka saba da doka, kaga abu ya rage naka.
Ka kori kanka ma.
To kaga in amma baka saba ba ga wannan dokar da ake ga maka, duk inda haƙƙin ka ne shiga, insha Allah shi ofis in za su yi ƙoƙari su samu maka wannan haƙƙin naka.
Na. To mu kalli gaba ta ƙarshe, na ga lokaci ya fara hararen mu. In aka muka kalli matasanmu da dama, za mu ga sirra yawanci hankalinsu yakan raja'a akan harkar aikin gwamnati. Mutum ya gama karatu ya ce shi sai aikin gwamnati. Aikin gwamnatin ma fa ba kowanne yake so ba. Cikin aikin ma yana son wannan yake so banda wannan. To a haka sai matasa su yi ta zaman banza. Kai wace shawara kake badawa? Shin kai da za a tambaye ka ma, aiki ne ya fi ko kasuwanci?
Eh, to Malam Umar, ni shawarar zan ba matasanmu na ƙasa shine, kaga makaranta tana da kyau, don makaranta na tafiya da abubuwa da yawa.
A ƙwarai, ilimi ne.
Ko ba haka ba? Ilimi ne, jari ne. Ka ko ka yi ilimi, akalla ka yi digiri, ka je ka yi sabis, ka gama, ka zo gida, in sai ka tsaya gida kana jiran aiki ya zo, to ka samu wani abu Ka fara.
ka fara.
Daga nan yakan in ka fara ma ka ci gaba, kana yi ne, kana yi ne, to ko aikin ya samu fa, ba za ka yadda wancan ba, za ka samu wanda ka dasa ga wajen, kuɗin ka na shigowa.
Gaskiya ne.
To amma mu gaskiya yanzu matasa yanzu wasu daga ciki sun raja'a da cewa wai in sun haga makaranta sai sun samu aiki za su yi. Ba haka ba ne. Ni shawarar nake ba su ga matasan mu, ko ka gama makaranta, kar ka cire da cewa wai don kayan makaranta don shi na zaka ce zaka tsaya waje ɗaya sai ka samu aiki. Ka dage. Wajen aikin da ake yi ma za ka iya samu. Kamar wani security nan wanda muke tare shi, ya gama makaranta, yana da digiri ɗin shi, yayi yana certificate na digiri ɗin shi.
Amma security yake?
Eh, yana security. Sai wani yake tambayar shi, a me ya faru haka? Yace to kaga yanayin rayuwa kenan. Sai take cewa kana da kayan makaranta? Ce yayi makaranta.
Har digiri gare shi ma.
Har digiri gare ne. Yace je ka kawo digiri ɗinka. Wata hajiya tana taimakon mutane gaskiya. Sai ya kawo takardun digiri ɗin shi.
Ta ga da gaske ne?
Da gaske ne fa. Sai ta ce to ai kwamfuta ka karanta kuma ana neman kwamfuta wani waje. Sai ta je ta ɗora shi. Allah, cikin wata ɗaya sai ga yanayi ne ya canza, ya taho. Bayan ya to ya ziyara mu fa. In ka ga ya zo, motar kamfanin ta to ta ɗauko shi, ya to ya ziyara mu, muna ma sha mun karbu ma jin daɗi. To ka don shi na kaga inda ya zanna gida ba To don shi na aka ce ko mutum ya gama makaranta, ya kamata a ce ya to yana akwai masu irin harkar shaguna hakan ga harkar POS da sauransu hakan ga.
A ba za ta gan shi ba, za su ba shi ba.
Daga nan ne za ka samu wanda zai ɗauke ka ya kai ka wata ma'aikatar da ake so, uku ya kai ka wata ma'aikata, daga nan ma'aikatar da ake har Allah kai ka inda ake fata.
To wani lokaci wasu suna so sai sun samu babban jari mai kauri kafin su shiga kasuwanci. Yaya za ka ba da shawara akan wannan? Ko da ƙaramin jari mutum zai iya?
To Malam Umar, ka san shi wada harkar kasuwanci take, akwai mai fara da babban jari, akwai mai fara da ƙaramin jari. Akwai wani ɗan kasuwa da na sani nan Gwarinpa yake, ya fara yana tallar sigari ne a kai. To yanzu A kansa.
A kansa?
Yanzu hashakin ɗan kasuwa ne a Abuja. Akalla cikin Gwarinpa Village ko cikin Gwarinpa Village bai rasa shago nashi na kashi wanda ka samu 10.
Wannan ya tsallaka.
To ka gani, wai bale ka ce wai sai ka samu jari da yawa, ba haka ba ne. Gaskiya ita kasuwanci abin da dai ake so ka sa tsoron Allah, ka sa Jajircewa akan duk abin da zaka yi.
Jajircewa.
In kana jajircewa, zaka samu abin da ake nema. Amma wani sai zai kama ce ai wannan yayi kamar shi kadan kaza kaza kaza, kaga gaskiya.
To amma mu koma kan ɗan ƙaramar ƙananan sana'o'i haka, irin na sai da pure water da za ka ga yara. Wannan ana samun ribar da ta isa ta riƙe mutum a cikin sayar da pure water haka?
Eh, ka san kasuwanci sirri ne. Wanda Bahaushe ka ce kasuwa sirri ce.
Sirri ce.
Ko ba haka ba? Akalla yakan yi wata rana in Allah, kamar yan lokacin zafin da muke ciki, kaga Ana shan ruwa sosai.
Ana shan ruwa sosai.
In kana da ƙoƙari wadda gaba ga ta kawo yanzu muna cikin lokaci da ya ce abubuwa na tsada. Fiye wuta ana sayar da shi naira 50 50.
A nan Abuja?
A nan Abuja.
To kaga ka je ka saya ruwa kamar 400 haka jikka gaba ɗaya. Ka saya 400, ka zo guda 20 ne a ciki, ka zo ka saida shi naira 50 50. Ka naira 50 50 so 20.
Eh, an samu 800 kenan ko?
800 kenan ko?
Eh.
Haka ne?
Eh, 500 sau 20.
Da naira 50 50 so 20.
Eh, naira 50 50 sau to ƙananan kuɗin ba lissafin su ba.
To kaga in ka duba kai
A wajen 1,800 ba.
800,000, ka sai shi abu 400.
Eh, haka ne kare.
Kaga ka samu riba 1,400. To kaga in ka samu Allah ya taimake ka cikin lokaci ka sayar da jika 4 ko jika 3 ko jika 4 ko jika 5 haka.
Eh, kaga
ka dan samu wani abu nan, daga nan zaka ci abinci wani lokaci can zaka iya ci abincin 2,000 ko 1,800. Dan saura kuma sai ka aje a in Allah kai mu gobe lafiya.
Gaskiya ne. To Malam Murtala, muna godiya ƙwarai da gaske da ka bamu lokacinka, musamman an ce ɗan kasuwa kullum yana lissafi lokacin da ya bata.
To ka san wannan abun yana faruwa ne ba lokaci ba kowane
ba kowane lokaci ba ne, gaskiya ne. To madalla, muna fata Allah ya ƙara arziki ya kuma haɓaka kasuwanci.
To Allahumma.
To masu kallon mu duka duka nan za mu dasa aya a cikin shirin mu kuma ja linzamin shirin. Mun tattauna ne a madadin bakon namu, wato Malam Murtala Liman Bello, wanda yake matashin ɗan kasuwa ne a nan babban birnin tarayya Abuja. Sannan kuma kamar yadda aka sani, mun tattauna akan wannan maudu'i na hada-hadar kasuwanci a watan Ramadan. A madadin sauran ma'aikatanmu, musamman Pamilarin da kuma Mr. Suleiman wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Aminu ya sada mu da ku. Sunana Umar Muhammad Gombe da na jara gama shirin nake cewa da fatan za mu sha ruwa lafiya, a tara gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.